Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato tare da lalubo muku ƙwararru masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, jami'an tsaro da makamantansu, har ma da malaman addini da sarakuna, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban domin ilmantar da ku da kuma faɗakarwa, har ma a wasu lokuta ɗin da nishaɗantar da ku masu kallon mu, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake kasancewa da ku a cikin shirin a ko da yaushe. To a yau rana ce ta Laraba, kuma a wato yau dai rana ce ta ma 12, musamman muhimmiyar rana ce ta Mauludin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda gwamnatin tarayya ta ba da hutu, kuma wanda musulmin duniya suke murna da wannan rana a duk faɗin duniya. Kuma haka zalika rana ce ta wato 16, 27 ga watan Satumba na wato wannan shekara ta miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi hukumar VIO, wato hukumar kula da harkokin a zirga-zirga ababen hawa a Najeriya, da kuma irin dokoki da hukunce-hukuncen da aka yi tanadi a kan wannan doka. Domin yin duba a cikin wannan wato maudu'i na yau, mun gayyato ƙwararre kuma jami'in hukumar ita wannan VIO da ke nan birnin tarayya Abuja, wato Awal Musa Kwantagora, wanda kuma za mu duba cikin wannan maudu'i tare da shi. Oga Awal, barka da shigowa cikin.
Yawa, barka mu dai, Haji Umar.
To madalla. Sai kuma bakonmu na biyu a cikin shirin, mun gayyato Comrade Salihu Ɗantata, wanda yake masanin harkokin tsaro ne da kuma wato sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, wanda shi ma dai ba bako ba ne ba a wajen ku. Comrade, barka da shigowa cikin wani shirin. To alaikum salam. To masu kallon mu, waɗannan su ne baƙin da muke tare da su kai tsaye da kuma ku masu kallon mu a daidai wannan gaba inda za mu tsunduma a cikin wannan shiri. Da fatan za ku kasance a gindin akwatunan talabijin ɗinku domin kasancewa da mu a cikin shirin. To a Oga Awal, bari in fara da kai.
Na'am.
Idan ana maganan hukumar VIO a Najeriya, wasu yawa-yawan al'umma ba sa bambance ma aikace-aikacen ku da ba sa bambance ku da hukumar Road Safety da makamantansu, har ma da 'yan sanda da ke tare mutane ko tare ababen hawa suna bincike. Shin menene ya bambanta aikin VIO da sauran hukumomin da ke aiki akan tituna?
To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Abin da ya bambanta aikinmu tsakaninmu da hukumar kiyaye haɗarurruka a Najeriya da kuma hukumar 'yan sanda. Hukuma VIO aiki ne na jiha, ba na gwamnatin tarayya ba. Kaji bambanci kenan. Ayyukanmu dokokin na jiha ne, ba na gwamnatin tarayya ba ne. Dokar ɗan sanda doka ce ta gwamnatin tarayya. Dokar hukumar kiyaye haɗaruka doka ce ta gwamnatin tarayya. Shi yasa so da yawa za ku ji an ce aikinmu ya shiga cikin aikin suwa ne. Aikinmu bai shiga ciki ba. Babu wani aiki da za su yi da ba a cikin aikinmu ba ne. Shi ɗan sanda ya san aikin da ya kamata ya yi, haka shi kuma hukumar kiyaye haɗari ya san wurin da ya kamata ya aiki a hukumance kenan. Amma kuma a aikace kuma za ka ga a aikace akwai bambanci, ba haka ba ne? Me bambancin? Bambancin shine idan na ce kai mani fasara akan menene ma'anar Federal Road Safety, ba a ce state road safety ba, ba a ce local government road safety ba, aka ce Federal Road Safety. To kaga masu kallo da saurare za su kowa za su iya ba kansu ansa. Kamar yadda sunan ya zo, Federal Road Safety, aikin nasu akan federal road ne. So aikin su a cikin state road wannan karambani ne. Aiki a cikin local government road wannan karambani ne. Kamar yanzu misali ministan Abuja, tunda nan muna babban birnin tarayya ne, a nan dai cikin ƙwaryen birnin tarayya Muna cikin state road ne ai.
Haka ne.
Akwai federal road a nan?
Lalle babu, sai dai in ka hau hanyar Zuba watakila ko zuwa ta airport nan zaka.
Yawa. To aikinsu ya kare akan federal road, ya kuma tsaya akan federal road. Shiga cikin state road wannan wani karambani ne na daban. Shi kuma hukumar VIO, in ka duba za ka ga dama aiki ne na jiha. Dokanmu daban take da dokar Niger, dokar Niger daban take da dokar Kaduna, dokar Kaduna daban take da dokar Lagos. Shi gwamna ne ke da dama ya ce ga yanda yake son jiha ta kasance. Kamar yanzu nan a cikin birnin tarayya an hana mashin ko?
Eh, haka.
Akwai bangaruka na keken napep da ba a ma son su bi ko?
Lallai kuwa.
Amma idan ka je Nasarawa, Lafiya, za ka ga ma 'yan baburan da suke cikin babban birnin Lafiya sun mafi ma motocin garin yawa. Su kuma kusan shine ma hanyar neman kuɗin su ma wannan kabu kabu, okada da suke.
Kuma Jiha ta yadda da.
Kuma jiha ta yadda, su nasu jihar ta yadda, mu kuma nan jihar Abuja ba a yadda ba. In ka tafi jihar Kano za ka ji an ce da ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Kaga doka ce ta jiha, ba doka ce ta tarayya ba. To mu kuma aikin mu, duk kasancewa kula da yanayin ayyukan mu, ba a iya ɗauka na yanzu a ce an kai ni Kaduna in yi aiki a can, ba kuma za a iya ɗaukan ɗan Kaduna a kawo shi a Abuja ya aikin VIO ba. Mu muna ma jiha aiki ne. So duk wani aiki da za mu yi da wata doka tamu akan Abuja ne, bai shafi Nasarawa ba, bai shafi Sokoto ba, bai shafi Lagos ba. Kowace jiha ita ke damar ta gudanar da harkar zirga-zirgar ababen hawanta yadda ya dace da al'umman wurin.
To, lalle wannan wani za a ce bayani ne sabo ga ire-ire na da yawa watakila da kuma masu kallon mu, amma za mu dawo domin mu ɗauki waɗannan a matakai ɗaya bayan ɗaya. Bari in koma ga, ko in je ga Comrade Salihu Ɗan Tata. Kai ma ƙwararre ne a kan wannan ɓangare, ba ma VIO ko Road Safety ba, har ma da hukumar 'yan sanda, har ma da soja kana da ta cewa. Ya ka kula da irin yadda fahimtar mutane da masu jami'an tsaron, kamar yadda Oga Awal ke cewa har da karambani ga waɗansu su shiga aikin da ba ma nasu ba?
To na farko, in ka duba duka waɗannan ma'aikatun, yawanci an cire su ne daga jikin 'yan sanda. 'Yan sanda na kasan da kake ganin nan da ake renawa, ita VIO, ita kanta Road Safety, masu kula da gidan yari, a ta na shige da fice, soja na ruwa da na sama da na kasa kaɗai ne ba a hita ba, a ta ma'aikatan leken asiri. A ita ɓangaren traffic wanda ya shafi aikin su, in ka duba a ɓangaren 'yan sanda za ga akwai traffic warden. Shi yasa kake ganin akwai MTD kamar an kai hatsari. Gama yanzu wajibi ne a ce an kai hatsari na mota, a ce yanda ɗan sandan MTD zai zo ya maka a gane wa yake major road, wa yake intersection, wa ke da laihi, wa bai da shi. In an gama, bayan mota an kai ta ko division headquarters ko outpost ko ɓangaren kowane ɓangaren 'yan sanda, kamata ya a ce a kira VIO, za a zo akwai abin da ake kira inspection, a duba. To amma matsalolin da muke samu shine ita kanta gwamnati da na tarayyan da na jihohi ba a san hanyoyin da za a bi a samo wa kasa haraji wanda ya kamata ba. Kamar yadda ya fahimtar, in ka duba yanzu jihar Lagos, kamar platform nasu na lamba, a ta wurin buga lambobi ba Road Safety ke musu ba. VIO na Lagos suna da abin da ake kira production plant inda suke buga nasu lambobin. Shi yasa suke da nasu autorage da average. So ita al'ummar Najeriya, musamman ma in zan zo kan VIO, a fara kamar na Abuja nan, a duk Najeriya ita VIO Abuja ta sa mutane sun fara sanin menene aikin VIO, saboda wasu jihohin in ba daga yadda sun ka ga na birnin tarayya suke ba, da an ka gan VIO ba su wuce uku, huɗu, biyar ba. Amma yadda sun ka gan na Abuja ke jajircewa, amma da jajircewan akwai wa'insu ɓata gari a cikinsu wa'anda ba su bin ka'idodin aiki. A yanzu na gaya maka, in ka fito Gwagwalada, ka fito Nyanya, ka fito Zuba, ka fito Bwari da sauran abubuwansu, duk da cewa ana cewa ba dukkan ba ne wanda suke cikin nominal roll, wato nominal roll waɗanda suke wanda ma'aikatan Abuja ta ɗauka aikin biya ba, ko waɗanda Su area commander suke yarjejeniya da su, ana kiransu casual, ana kiransu shofi, wanda waɗansu halayensu ba na gari ba ne. Ba dokan da ya ce don kana VIO ko kana Road safety, mota ta zo ta tsaya, babu gaisuwa, babu karmamawa, ka fara nuna kaman wani ne ya ƙwace maka mata ko kuma wani ne bai sa ka ci abinci ba. To waɗansu na kirkin suna nan, amma bata garin su ma suna bata aikin. To shi yasa na ji daɗin kamar yadda Alhaji Awal ya yi bayanai, ya kamata shi ma ya koma gidan nasu, daraktan su da deputy director da sauran ogogin, a dinga horar da yara waɗanda ke tsayawa hanya, a tambaye mutum takarda, license, a duba taya, a duba c cover. Zan maka misali, jiya Area 1, ɗaya cikin yaransu ya tsayar da mota. Da ya tsayar da shi, yanda mai mota ke haushi haka yake haushi.
To, kowa ya hau sama.
Na gaya masa, na ce in ka je Birtaniya misali, Metropolitan Police da murmushi zai dinga tambayan abubuwa har ya kai ka kurkuku. Kuma ku koyi wannan, akwai ka'idodin aiki. Don hakan suna ayyukansu yadda ya kamata, amma wayar da kawuna, yanzu ka duba kamar yadda ya magana, task force na hana hawan baburai suna ƙarƙashin su, wanda 'yan sanda na taimaka musu a wannan ɓangaren, civil defense na nan, ma'aikatan leken asiri, a tana immigration nan da sauransu, duk suna da haɗin gwiwa. To mutane da yawa, akwai wayar da kawunan da ya kamata a lokuta a dinga yi ga irin dokokin da an ka sa a hana, kamar ɓangaren driver license. Yanzu mutane ba su san da cewa VIO idan ba wai ya je ya duba ka ba, in Road safety kaɗai ya baka driver license ya zama jangon ba. Mutane da ya ba su sani ba. Me ya kawo ga akan rashin wayar da kawuna. Don hakan yanda su da Road safety, yanzu in ka je VIO ne ke da mai baka form, ka je ka cike, a zuwa tantance ka, har a je a kai ka hanya a gwada a yi komai. Sannan in ya kai sun gamsu, sannan Road safety su zo su yi capture. Amma mutane da yawa wasu lokuta sai ka gan wani dan Road safety shi kaɗai ya je ya ba da license, ko kuma shi VIO shi kaɗai, wanda bai yi ba suna kiran shi kamar yadda na koya tripartite arrangement. To ire-iren wannan ya kamata irin su Alhaji Awal Musa da ya shigo studio ɗin nan sun ka koma a je a gaya ma manyan su, a fito da kuɗaɗe. In fact, kamar Abuja nan misali, area council, area council, a lokutan da sarakuna a je a zanna a hall ko kuma a field ko wurare, a wayar da mutane, idan kana neman driver license ga yadda ya kamata ka yi, ka anshi form, ka yi kaza, ga abin da bai kamata a yi ba. Kamar tsohon ministan Abuja Musa Bello ya zo ya sa fiye da kai motan ka computerized inspection, wai wajibi ne yan VIO su zo su dinga duban C caution, wiper, brake light da komai. Mutane da yawa ba su sani ba, yayin da mutum mota ya zo ya tsaya, an tambayi driver license, takardu da komai, suna ganin ana danna yancin su ne na cewa a kawo fire extinguisher, C caution, a duba taya da ko wanda za a ga ana haushi. To ya kamata wannan ma'aikatan nasu su ma su ɗau matakai wayar da kawunan.
Alhalin kuma, na wayar da kan To bari in koma ga Awal Kwantagora. Akwai sarkakiya sosai a game da ayyukan, kamar yadda ka bayyana mana, kusan kowa da huruminsa, amma a Najeriya ana ganin kusan wato ayyukan ma duk sun cakuɗe, sun zama kamar abu ɗaya ne, alhalin kuma daban-daban ne. Shin menene aikin shi VIO idan ya tare mota akan hanya?
Eh, shi ainihin aikin VIO ya danganta daga sunan da ya ɗauka ne. VIO, Vehicle Inspection Officer ko?
Now. Eh, haka.
To kaga in aka ce ma vehicle inspection, tun daga kan direban har zuwa ita kanta motan yana da hurumi a kanta. Direba ne, a fasinja ne, da ita kanta motar yana da hurumi a kanta.
Fasinja ne da aka Eh, amma kafin ka yi nisa, me ya kawo fasinja cikin maganar? Tunda shi ba tuƙi yake.
Eh, shi ba fasinja ba tuƙi, ai shi za a ɗauka.
Oh, to.
Shi za a ɗauka. Ai yanzu misali, idan ni jami'in ma'aikacin hanya ne ko don ina son faɗa ma abin da ya kawo fasinja a ciki ne. Mota ce, ƙaramar mota, ta ɗauki road worthiness certificate ta ce ta ɗauki mutum biyar.
To, na gane.
Sai ka zo ka ɗauki mutum biyu a gaba gami da direba, ya zama mutum uku. Baya kuma ka ɗauki mutum huɗu, kaga ka wuce ka'ida.
Eh, na gane.
Kaga maganan yanzu fasinja ya shigo ciki.
Ya shigo haka.
To ni yanzu aiki na ne tukunna in saukar da waɗannan fasinjan, in nema musu wata motan su shiga, kai direba da ka karɓi kuɗin su ka biya a biya a abun nan. Sannan kuma zan hukunta ka akan wannan overload ɗin da ka yi.
wannan overload
Gaba ka ɗauki mutum biyu madadin mutum ɗaya, bayan madadin mutum uku ka ɗauki mutum huɗu, kaga Kafafunka, cinya, ko ina zai matse, ba numfashi kenan. Haka ne ko? Wani ma akwai mara lafiya a ciki, numfashin shi ma zai sa fasinjan ma su kamu. To ka ji abin da ya kawo fasinja ci kenan. Haƙƙi na ne in tsare ka, in rage maka wannan overload din, in ma saukar da kai, in nema maka wata fasinja, direba ka biya, in kai wannan motan ofis ɗina a binciki. Dama in aka kama ka da laifi ɗaya ko
To zai jawo kuma.
To in aka kama ka da laifi ɗaya, to idan mota ka ta tafi ofis, ba maganar laifi ɗaya ba ne, laifi ɗin nan zai iya komawa laifi biyar. Ba mamaki na kama ka da sunan ka ɗauki fasinja da yawa ne, amma kuma ashe baka da lasisin tuƙin mota. Kaga daga lokacin na gane ma baka da lasisi a wani lokaci, wannan motar ta haramta ka tuƙa ta. Ba kai ne zaka tuƙa ta ba, wani mai lasisi ne daban. A matsayina na jami'in ma'aikatar, in har ban da lasisin da ni ma zan tuƙa wannan motar, kaga ni ma ba zan yi tuƙa wannan motar ba. Idan na tuƙa, wajen tafiya hatsari ya zo ya faru, in doka za ta yi aikin ta, dama akan maganar lasisi ne. Ina nawa lasisi? In ban da shi, ka gani ma na zama mai laifi kenan. Kaga uniform ɗin nasa ba zai kare ni daga wannan
Kamar yadda comrade ke cewa akwai jami'an da
Yauwa, to ka gani kenan. To sai na gane baka da lasisi, to motar nan a lokacin fa ta haramta ka tuƙa ta. To in har ni ma ban da lasisi din, kuma bai yiwa a ce ni ina ma'aikatar wannan ma'aikatar kuma a ce ban da lasisi, kaga wannan ba daidai ba ne. To kaga kai dai ba za ka ja wannan motan ba, wani mai lasisi ne daban
zai ja motar zuwa ofis.
Zuwa ofis. To kaga daga wannan lokacin ne za mu fara binciken yaya tayoyin naka suke, yaya trafficator yake, ya waifan yake, yaya injin naka yayi datti, ka wanke ko baka wanke ba, kujerun da ke ciki na zama ya aka yi.
Har da kujeru.
Har da kujeru. Shin fentin motan ka na ainihin wanda fentin ya zo da shi ne, ko ka je an canza ma wani fenti daga blue ya koma baki ko kuma ya koma fari? In na ga fentin wajen bincike na gani cewa wannan fentin ba asalin fentin ta ba ne, sai in tambaye ka ina approval din da aka baka da ka canza motan ka fenti.
Har da wannan?
Har da wannan.
Samu izini na canza?
Sai an samu izini, sai ka faɗi dalilin da yasa za ka tashi daga farin fenti ka koma baki ko ka koma ja. Idan na gane baka da shi, to shi ma wannan laifi ne.
A to amma officer, me dalilin wannan doka ta cewa sai ka nemi izinin canza wa motar ka, kamar ka tashi daga wannan gida ne ka koma ko ka canza wa gidanka fenti?
To ai ita motar da kanta da kai duka ai ƙarƙashin kulawan gwamnati kuke. Haka ne ko?
Eh.
Ai yanzu nan zaka iya ka je ka saci mota yanzu nan. Cikin awowi gaba ɗaya za a iya canza mata fenti. Haka ne ko? An je an aikata mugun abu, an je an canza mata fenti, an zo an canza mata namba daga namba Abuja, kila an je an yi mata namban Kaduna, an zo an ɗora motan, za ta zo ta bi ta gaban gidanka ma baka ma sani ba ma. To sai ka nemi, sai ka faɗi dalilin da yasa kake son ka canza fenti. Idan an baka shi a dokance cewa ga approval, ka biya kuɗin da ya kamata ka biya, sannan ka je a canza ma fenti. Amma in kuma yanzu misali motar ka hatsari ne ta yi, fentin da ke kai in shi ne zaka je ka canza ba tare da ka canza mai kala ba, to wannan baka bukatan cewa sai ka sanar ma hukuma. Amma in dai daga baki ne zai koma fari ko zai koma ja, tabbas sai ka zo ka faɗa, ka cika form ɗin da ya kamata, ka'idan da ya kamata ka cika. In daraktan shi ya yarda da canza fentin, ya gamsu cewa ba wani mugun aiki ka je kai ba kake neman ka batar da kalan motan, in ya baka approval sai ka je a canza maka fenti.
To ban tare numfashinka ba, comrade, ka ji wasu daga cikin irin waɗannan ka'idoji. Wasu na ganin kamar hukumomin nan suna takura direbobi, suna shiga cikin haƙƙinsu. Wani ma za ka je yana cewa ba a kula da yanayin tattalin arziki da halin da mutane suke ciki. Shin bisa ga irin waɗannan dalilai ku ba yawanci al'umma ba su fahimci ma yaya aikin yake ba?
A to, na farko dai in ka duba, mu yi misali da birnin tarayyar nan, muna da ƙananan hukumomi guda shidda, kuma ga ita kanta asalin birnin ita ma tana ciki. A matsalolin shine, in ka duba mu ma a matsayin al'umma muna da namu matsalolin. Don zan maka misali, in ka baro kamar Area 1 ka ce za ka je Wuse Zone 1 ko 3, za ka gan motan da bai kamata ma a ce tana hanya ba, kowane second tana tsayawa inda a dokan traffic ya kamata a ce kahin mota ta ɗau fasinja ta sa sigina don kai na baya ka sani.
bai kamata ma
Don na sha raba fada da yawa wanda za ka gan taxi Ko wanda ke under NURTW ko union register na Self-Employed Commercial Driver Association ko na Road Traffic Employer Association of Nigeria da sauransu, za ka ga suna constituting nuisance wanda in baka yi da gaske ba, kana cikin motar ka, to za ka buga bayansa. Saboda mai da zaran ya gan fasinja, watakila, bari maka misali, in ya bar Area 1 kafin kai Area 2 kusa da former AIT zai tsaya, in ya kai shopping center zai tsaya.
Kawai sai
In baka to kaga ire-iren waɗannan ana kiran shi nuisance wanda su ma ba su kamata ba. Kuma kamar yadda Alhaji Awale faɗa cewa mu ma muna da haƙƙi a matsayin fasinjoji, a yanda motoci ke da karanci a birnin tarayya, abu ne mawuyaci. Watakilan ofis ɗinka ƙarfe 8 ko 7 ya kamata ka je, kana zaman Nyanya, yayin da kake Mapo Junction ko kuma kana wurin bridge na Nyanya, ana wasu wasu mota, ina maganan ma direba maganan cewa ka ɗauki mutum biyu ko uku a gaba?
Bridge, flyover,
Babu, saboda mai ana ta kai ya za a yi a kai wurin aikin.
sauri a kai,
Kuma wa'yansu direbobin ma 'yan tasha ne. Wani direban ya riga ya buga faraga, wani giyansu da suke sha da safe. Yayin da kai fasinja ka tsaye, kai bai kamata kai haka ba, haka zai taka birki Ya sauke ka.
ya sauke ka.
To matsalolin ne. To shi yasa muke kiran ga su ma ƙungiyoyin union na motoci na lissafa muku, akwai Nigeria Union of Road Transport Workers, akwai taxi branch, akwai bus drive. To su ma maimako a ce suna an san haraji a gareji na duk motar da ta yi lodi ko kuma inda motar ta je ta sauke mutane, su ma suna da haki na mutane ne wanda ya kamata a lokuta su dinga waye da kawunan direbobinsu da kuma 'yan union nasu masu tuka taxi da basu suka, saboda mai su ma wasu lokuta in yanzu daga Bega za ka shiga mota zuwa Jabi ko Life Camp Junction ko Gwagwa Karmo ko Gwagwalada ko Nyanya, za ka ga a gaba an ɗau mutum biyu wanda bai kamata ba, biyar bai kamata ba. Su ma ma'aikatun irin na su BIO da su Road Safety da 'yan sanda, a lokuta maimakon a je a ba ogoginsu na miya ta yi daɗi, saboda ba wanda zai ce ba a yi, akan yi wanda wannan union za su tafi, DPO ne, in station officer ne, in wani ogan Road Safety ne ko BIO wanda yake area commander, wanda kuma yake sector commander ko commissioner 'yan sanda ko DPO ko area commander, akwai na miya ta yi daɗi, duk da cewa zargi ne akan kai. Shi yasa muke cewa cin hanci da rashawa ya bata abubuwa, kamar yadda Alhaji Awala ya magana da cewa a ta tsaftar mota a yi an daina wani abubuwan. Na san a BIO Abuja a da in za a yi inspection, mota za ta shigo tun lokacin da headquarter na BIO ke Area 1 nake bibiyan su kafin su dawo Mabushi. Amma an ka zo an kai wai wani PPP, wai public private partnership. Yanzu akwai computerized inspection wanda suke da shi a Gwagwalada, suna da shi a Kubwa, Lugbe, Kubo da komai. Rabin aikin BIO Abuja an ansa haraji na kashi 90 yana hannu wannan kamfanin, 10 ne ke hannunsu. Lokacin da BIO ke asalin inspection, kahin ka ɗau mota ka ce za ka yi taxi da shi ko bus, sai ta shigo cikin gidan BIO, kamar yadda abubuwan da Alhaji Awal Musa ya faɗan nan, sai an duba komai da komai. Amma an ka zo wasu ogoginsu an ja yarjejeniya da kamfani, an zo wai na'urori na zamani wanda in ka kai motar ka, bayan ka je ka yi renewal, bayan baka takardu, zaka kai motar ka computerized inspection, wanda wani injin yanda zai ɗaga maka motan, wataƙila motan bata da tsawon rai, ta fara samun matsaloli kenan, mutane sun sha complain. Su ma ya kamata ministan Abuja permanent secretary da kuma transportation secretary, saboda akwai mandate secretary wanda ke dubin ma'aikatan BIO, ana kiran shi transport secretary, mandate secretary.
ya kalle su,
A zo don Allah, ƙarfin BIO na Abuja, wanda ni a matsayin masanin tsaro na sani, wannan kamfanin wanda take wannan computerized inspection, a zo a zauna. Ya kamata a ce haraji kashi 90 yana hannun kamfanin, su masu gida suna an san 10, saboda akwai wasu ogogin da ake kai ma abin da miya ta daɗi. Ni Comrade Saliu Dan Tata Mahmud ina tada wannan magana a wannan studio. Minista Nyesom Wike, ka zo wannan kwangilan da an ka ba wannan kamfanin a yi reviewing ɗinta, saboda rabin aikin BIO an ƙwace a ciki wanda bai kamata ba. Bayan hakan, banda Aegis da ke ba da filaye, ma'aikatansu ita ce mai ba da haraji mafi yawa a ma'aikatan Abuja.
Entire Federal Capital Territory. Na gode cewa bayan Zanna, daraktan kudade, Treasury na Abuja, ya yi ritaya baya kai shekara 60. Yanzu Adamu Ibrahim Wanki shine daraktan Treasury, wato na kudade. Duk harajin da sun ka samu yana karkashi. To, Alhaji Adamu Ibrahim Wanki, ina setting maka agenda. Don Allah, ma'aikatan VIO suna samun haraji da yawa da komai. A kokata cikin harajin nan da suke samu, kashi 10 a dan musu tallafi. Yawancin ma'aikatan VIO ɗin nan nasu, wallahi wani zai fito daga Gwagwalada, wani daga Kefi, wani daga Dakwa, wani daga Suleja, bai da abin da ake kira insurance, babu hazard. To, ina son da tare da haɗin kai a zo a taimaka da abubuwan. Bayan hakan, su kansu ma'aikatan VIO, akwai abin da ake kira tattaunawa, interaction.
Shawara, eh.
Mutane na complain sosai. Suna da rapid response, suna da area commands da komai. Dole ne a zo, suna da Servicom, wanda akwai koke-koke, kara, in dan VIO ya abin da bai kamata ba, Servicom za a iya ɗau matakai, da kuma public relation unit. A zo a kowane wata 3, director VIO Dr. Abdullatif da Transportation Secretariat, a zo a zauna da mutane da union na motoci da kuma mutane masu motocin kansu, menene koke-kokensu, yadda yaran mu ke aiki a hanya, operation, saboda akwai ɓangaren su da ake kira operation, su ne ke jawo musu bakin jini. Za a ga sun je ana abu kamar 'yan tasha wanda bai kamata ba. Babu dokan da ya ce don kana operation ka zo ka yi fada da offender, ko kuma ka kawo motar shi ka aje, ka zo amma zo a je mobile court ba a je ko ba, an yi awoyi ba a yi abubuwa ba. Ya kamata da director da deputy directors da sauran ma'aikatun. Bayan hakan, ɓangaren driver license, ya kamata Oga Awal ya kai wannan kukan.
Yawa, dama Ina so mu je ga abin da ya
Ya kai kuka. Don Allah, ɓangare a zo a wayar da kan mutane akan cewa aikin driver license haɗi ne, ana kiran shi tripartite arrangement tsakanin VIO da Road Safety.
da road
Amma mutane da yawa ba su sani ba. Kwanakin baya wani soja ya je Road Safety ya mishi driver license, baya ya zo VIO sannan ya gane cewa jangom ne, ya cutu. Don hakan Ƙwarai da su Oga Awal, akwai wayar da kawunan da ake a gidajen talabijin da rediyo irin naku.
Kuma ya biya a can.
Ina wa'annan abun? Ya kamata a dawo da shi. Ni irin roƙon da nake so kenan.
To, To, kuma da wannan magana taka za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin irin yadda wannan tattauna take kasancewa, wadda na tabbata kuna karuwa kuma ana ilmanta, ana faɗaka a cikin wannan, domin ilimi ne wanda yawa yawan a mu al'umma ba mu sani ba. Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba. Idan muka dawo, shirin zai dora. Ku dakace mu. To, haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, muna tattaunawa ne da babban jami'in hukumar zirga-zirga ta VIO da ke nan birnin tarayya Abuja, wato Awal Musa Kwantagora, da kuma masanin harkokin tsaro, wato Kwamar Salihu Dantata, da muke tattaunawa akan tirka-tirka da kuma irin dokoki da abubuwan da ya kamata al'umma su sani game da a tsarin ayyukan wannan hukuma ta VIO da kuma yadda matuƙa ya kamata mu riƙa kasancewa akan tituna. To malamai, barkanmu da dawowa daga wannan hutu.
To, barkanmu dai.
To a Oga Awal, kusan Comrade ya taɓo batutuwan da suka shafi wannan driver's license da ake yi, wato lasisi na tuƙi.
Na tuƙin
Shin ya ake bada, menene matakai na ba da wannan lasisi? Domin na ga ko a shekaran jiya hukumar ku ta kama wani matuki dan shekara 10 yana tuƙi, kuma an ma same shi da wannan kati na tuƙi.
Suwa suke ba da irin waɗannan katuna, kuma shekara nawa ne ya kamata a ce an yi wa wato matashi wannan lasisi?
Shi dai abin da ya shafi harkar lasisi na tuƙin mota, ba za ka mallaki lasisi tuƙin mota ba sai ka kai shekara 18. To kaga idan ka ce ka samu ɗan shekara 10 da lasisin tuƙin mota, kaga wannan wani abu ne na daban. Kila idan ka dubi girman shi, za ga irin masu girman jikin nan ne da za ka gan shi ga shekara 10 ne, amma za ka mai kalan ɗan shekara 23, 24. To kuma wannan zan ce wannan laifi ne daga iyayen shi wannan yaron. Dalili kuwa a nan shine, yawanci kaga ya kamata a ce su iyaye su koya ma 'ya'yansu tarbiyya ta gari. Bai yiwuwa ɗanka bai kai shekara 18 ba ka ce ya mallaki lasisi. Bai kamata ka ba da wannan kofan ba ma tun farko.
Wato suke zuwa su yi ƙarya cewa yaron ya kai haka.
Eh, sai a ƙarya a sa shekarar da bai riga ya kai ba.
Dan kawai a bashi.
Don a bashi lasisi saboda wata biyan buƙata ko saboda zuwa karatu kasan waje. Domin da haka ake farawa. Saboda tuƙi zuwa wani abu dai, abin da shafi harkar banki wanda yake babu ruwan lasisi tuƙin mota da zuwa banki.
Gaskiya.
Kaga mu muna kalubalantar wannan cewa mutanen banki suna neman lasin.
Yawa, to su me yasa suke neman lasin din? Don sau da yawa kwanan nan akwai sadda ni ma na je banki zan gyara wasu abubuwa, ake tambaya ta ina
Eh, dama abin da aka nuna musu ne su yi tun tashin farko. Ka san shi lasisi dama an shi ne saboda tuƙin mota. Bayan tuƙin mota, lasisi bai da wani amfani. Primary assignment din shine tuƙin mota. Duk wani secondary assignment sai ka cancan, sai ka bi sharuɗan da ya kamata Ya cika, a baka da sunan kai direba ne.
Na yawwa, na tuƙi ya cika, sai na tuƙi ya cika.
In ka ga dama ba banki zaka je ba, duk inda ma zaka je ka je da shi. Amma in dai za a baka da sunan ka je banki ne, ko kuma da sunan zaka je kasan waje, zaka je kai biza, ko kuma can ne ake buƙata, to kaga wannan duk bai cancanta ba wannan.
Har Passport ma, su ma ofishin passport suna tambaya.
Suna tambaya. Samun wuri ne da suka yi, saboda lasisi ɗin nan kaga mutane biyu ne suke da haƙi a kan shi madadin mutum ɗaya. Haka ko?
Eh, shine da VIO da Road Safety kenan.
VIO da Road Safety. Su Road Safety suna bugawa, VIO kuma sai sun bada umarni, sai sun tantance ka, sun tabbatar cewa ka kware. Wanda yake da ba Road Safety ba ne, Nigerian Security Minting and Printing su ne suke ba da wannan takardar tun lokacin da ake cewa lasisi na kwali. Su suke bugo wannan takardar lasisi din. Iyaka VIO ya cika maka class nawa ne ya kamata baka da suna da ranar da zai ƙare. To kaga tun asali ma shi VIO dama ba buga lasin yake ba. Shi nashi ya bada umarni ne ya tabbatar da cewa ka ƙware, ka cancanta a baka lasisi. In ya ga kai tukin da bai dace ba ma, yana da dama ya karɓi wannan lasin din a hannunka, kuma ya haramta a wurinka. Haka ne ko? To mataki na farko, dama lasisi kashi biyu ne: akwai sabanta lasisi, akwai kuma Yin sabo wanda baka taba yi ba.
yin sabo. Yi ba.
To a yanda dokar take a yanzu shine, in dai kai baka taba yin lasisi ba, to za ka zo a ofishin VIO ka sayi learner's permit, permit ɗin da zai baka dama ka je ka koyi tuƙin mota. Learner's permit ɗin nan kuma wata 3 ne ake bayarwa akan shi. Da wannan learner's permit ne za ka je ka yi rijista a driving school, driving school ɗin da aka yadda da ita, aka tantance da suke da kayan aiki, suke da motoci na ƙwarai, ba motoci masu hayaki, masu shan mai ba. Wasu za ka ga ba su da gilas, kuma su ne masu koyon, ba irin waɗannan motocin ba. Akwai driving school na musamman wanda yake suna da kayan aiki, za su koya maka mota. In sun koya maka mota ka iya, to kaga wanda ya koya ma mota daban, ai ba shine zai je baka lasisi ba.
Eh, lalle ba shi ba.
Dole akwai inda zaka je a gwada ka, a tabbatar da cewa abubuwan nan da ka koya shin da gaske ne
ka iya su.
Ka iya su ko baka iya ba. To shi yasa kake ganin bayan mutum ya je yi adadin kwanakin da ya kamata ya je ya yi na tuƙin mota na koyo, in ka zo mana da wannan certificate cewa ga driving school certificate ɗinka, ka zo samun samun shi driver's license, to za mu baka lokacin da za ka zo da motar ka da takardun motanka, mu je mu gwada ka. Idan muka gwada tukinka muka ga cewa akwai rauni a kai, sai mu baka a rubuce cewa ka je ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Za mu baka wata ɗaya ka je ka gyara waɗannan kurakuran, ka je ka dawo. Idan ka je ka dawo, sai kuma sake komawa da kai akan hanya, a je a tabbatar cewa abubuwan da aka yi maka maki cewa ka je ka koye su, ka koya.
In ka je ka dawo muka ga cewa har yanzu fa kana da saura, domin wasu idan aka ce su je su gyara tukin su su dawo, in suka je ba sa samun lokacin da za su hau mota da zai sa su gyara. Amma da lokacin da aka ce su yi da ya dawo, za ka ga sun sake dawowa.
Ya cika, za su
In kuma sun sake dawowa, za kuma sake koma da su hanya. Dama abubuwan da aka ce su je su gyara a rubuce yake, an riga an yi marking ɗinsu. Shi kuma shi mai koyon, ni da nake gwada ka, ba zan je dinga magana da kai akan hanya ba ne. Abin nake so in gani a aikace ne kawai.
Kawai na Gan shi, eh.
In gani a aikace. In ka je wajen traffic light, zaka tsaya ko ba zaka tsaya ba? In ka je wajen kwana, zaka sa signal ko kana jiran ni ne zan ce maka ka sa signal? Ai ka ga ba ni na koya mota ba.
Kwarai kuwa.
Son nake in gane mota ka Ka iya ko baka iya ba, daga ni sai takarda da biro ne.
Zuba ido kawai za ka yi.
In ka je hawa, ga mota na zuwa, shin zaka bi mota a baya ne ko a zaka dinga yi ne baka wuri ka wuce, ko a baka ganin kwana sannan zaka je ka ce zaka yi overtaking wani? To kaga shi ba ruwan shi da tsaye yana magana da kai, iyaka na shi kurum ga takarda ga biro ne, yana kallon abubuwan da kake yi. In ya ce yi parking, zai nemi wurin da bai kamata a tsaya ba, sai ya ce ka tsaya nan. Yana son ya ga hankalin ka, shin zaka tsaya ko ba zaka tsaya ba? Idan ka tsaya, ya san kana da saura kenan. Ko kuma zai ce to a lokacin da ya ce kai parking, ka sa signal cewa za ka yi parking, ko a baka sa ba, ko a kawai da kace da ya ce ka tsaya kawai shikenan kai ka taka burki ka tsaya ne. Domin ka san koyon motan ya danganta daga ina ne ka je ka koyi mota, sannan wani irin hankali ne ka bayar wajen wannan koyon mota, wani irin natsuwa ne kai. Domin wani daga shigan shi mota, da gani kamin mata da motan, ka san wannan tukunna ba zai iya jan motan nan ba. Da gani, in dai har ka san abin da kake, da ganin yadda zai zauna wani ko wata yadda za su rungumi mota, ka san a shi ma kan steering sai an je an koyi riƙa shi tukunna kamin ma a dawo a ce a je a gwada mutum.
Steering, eh.
To kaga idan muka tabbatar da cewa eh lalle ka iya, akwai ƙa'idodin hanya da ya kamata a ma tambaya a kansu, yaya suke aiki, a ina ne ake ganin su, menene amfanin su. Idan ka iya su, ka tsira. In baka iya su ba, su ma ka je ka koye su, ka sake dawowa a ƙara ma tambayoyi a kansu, a tabbatar cewa eh lalle ka gan su. Kuma akan hanya za a dinga duba wannan alamomin hanya. In ka je, ya za ka yi? Akwai inda karamar hanya za ta shiga babban hanya, akwai inda babban hanya za ta shiga karamar hanya. To tun da kai ana gwada kan, in aka zo za a duba a gani, mu ne muke tafiya akan karamar hanya, amma ga babban hanya a gaban mu. To tun da mu ne ke kan karamar hanya, dole in ka zo kai zaka tsaya tukuna ka tabbatar da babban hanya ba kowa kamin ka tsallaka. To kaga shi wannan jami'i mai kula da wannan yana so ya gani.
Yana nan yana ta
Yana nan yana kallon kai, kana ƙoƙarin ka shiga da ƙarfi ne ko a kai kana son dai ka dai wuce dai, yana nan yana kula da kai, amma kai baka sani ba. To duk sai an je an dawo ne sai a baka abin da kai a rubuce. In ka iya, ka iya. In baka iya ba kuma, ka je ka sake dawowa. In zai ɗauke ka shekara ɗaya ne baka iya mota ba, dama ni ina nan kuma ina jirace da haka.
To, masha Allah.
Mu ƙara ma wata ɗaya, mun dinga baka wata ɗaya, wata ɗaya, wata ɗaya kenan.
Har sai ran da aka tabbata.
Har sai lokacin da muka tabbata cewa ka iya.
Na.
To amma babban matsala yanzu da ake fuskanta game da haka shine, shi mu mun sa hannu cewa ka iya, amma mashin ɗin yin ɗaukan hoton ba hurumin ba ne.
Eh, lalle ko na road safety ne.
Na road safety ne. Amma kuma fa ni da na sa hannu, ni da na gwada ka fa, da shi kan shi daraktan ma'aikatan da yake approval din a hannun shi yake. Yanda ka san kuɗin Najeriya ne, Nigeria Security Minting and Printing su suke printing kuɗi, amma CBN gwamna da director of currency hannunsu ne yake a kai.
Eh, lalle
To wa ke da kuɗi? Masu printing kuɗi ne ke da kuɗi ko a'a?
Ko CBN.
Ko CBN, wa ke da kuɗi?
To, ana ganin dai kamar CBN ce ke
Kamar CBN ko? To haka lasisin tuƙin mota yake. Ka dai ga dai wanda suka ɗauke ka hoto, amma kuma wannan signature umarni din na asalin daraktan mu ne.
Eh, lalle.
In na Kano ne, daraktan biyawa na Kano ne. Idan na Lagos ne, daraktan biyawa na Lagos ne. Amma kuma ga waɗanda suka yi printing license.
To, haka tsarin yake.
Kaga haka tsarin yake. To tunda wannan na'urorin a hannunsu yake, ko na gwada ko ban gwada ka ba, za su yi su ɗauke ka hoto a baka lasisi. Su dama ba buƙatar su ba ne su san ka iya mota ko baka iya mota ba.
Eh, aikin su kawai su buga.
Su kawai dai su buga a ce ofishin su yau mun yi lasin ɗari kaza, to an yi aiki. Mu kuma a wurin mu, cikin mutum 100 an buga lasin guda biyu, mu shine mun yi aiki mu a wurin mu. Saboda me? Cikin mutum 100 inda aka ɗauka hoto, kila in za a bincika gaba ɗaya, kila mutum biyar ne kawai suka cancanta a ba lasisi. Haka ne ko?
Eh, ƙwarai.
To kaga biyar ɗin da aka ba, 95 ɗin da ba, ai an taimaki al'umma.
Lalle kuwa.
Domin me? Hadarin da wa'annan 95 za su jawo, ka ji an ce mota kaza ta faɗi wuri kaza, mota kaza an yi kaza, bacci direba yake yi. Haka ne ko? To in ka bincika za ka ga, in ka tambaye shi ya aka ya samu lasisin, zai ce ma ai ka je ka ba da kuɗi za a ɗauke ka hoto. Kuma ga lasisin na ƙwarai, ba wai ba wai da banza ba ne, a na ƙwarai ne.
Ba wai
Amma ka bincike shi da shin da za a baka lasisin wani matakai aka bi, za ka ce a ni na je na zauna kwamfuta ne kawai aka ɗauke ni hoto.
An ɗauke
Bayan wata 2 aka kira ni aka ce yanzu lasisi ya fito. To yanzu zaka ce wannan lasisi ne? Kaga ai ba lasisi ba ne. Saboda me? Saboda an baka lasin ne na ka je ka kashe mutane, ka je ka kashe rayuwa a al'umma a cikin gari, a cikin jama'a, a cikin jihohi.
Subhanallah.
Wanda ke kaga mu muna kalubalantar wannan al'amarin. Kuma harka ce ta buga lasisi yau in a ce shi ministan Abuja ya san abin da yake yi, ko abu ne wanda Abuja za ta yi nata na kanta, ba sai an je an biya wasu sun yi ba.
Gaskiya ne.
Domin wannan biya ne ake yi, ba wai kyauta ba ne. Idan yanzu matsalar lasin ba kai yanzu ba ka je ka lasisi ba, idan yanzu matsala ta faru da lasisinka, idan aka zo shari'a, dama shari'a ta kan fara, bincike kan fara daga 'yan sanda ne.
Haka ne.
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai.
Bincike daga ɗan sanda yake farawa. To idan yanzu ana son a gane lasisinka, ai an san wanda ya buga lasin ɗin.
Eh, ƙwarai.
Ba za a tura musu a ce ku bincika wani lasin nan ba. A'a, ai an san aikin kowa. Kai biyawo, kai ne kake tattacewa, muna son ka ba mu labarin wannan lasisi, ya aka yi aka same shi, an gwada shi da wace mota ne aka gwada shi, duk bayanan da aka yi na yadda aka yi samu lasisi, muna so mu ji daga gare ku.
Bayan faruwar hadari kenan.
Bayan faruwar hadari, in aikin kenan ake so a yi na ƙwarai, za a turo bincike.
Na gane, na gane.
To mu ne nan za a turo mafa, domin duk abubuwan da muka gwada ai dole muna da record su.
Sosai.
To ina suke? Shi wancan in ka je zai ce ma mu nan bugawa ne, ga wanda suka ba da dama a yi, kuma mu mun riga mu su sun riga sun fitar da kansu, amma mu kuma mu ne za mu kwana a ciki.
A ciki, na gane, na
To hatta lasisin da aka je aka ɗauka mu ba mu sani ba, aka ba mutane suke amfani da shi.
Shi ma duk ku za ku ɗauki wannan.
Idan matsalar shi ta taso, to wurin mu ne za a zo. Kai darakta, kai ne hannunka ne ai a cikin lasin ɗin, sai ka kawo bayani akan wannan lasisi. Kuma an ɗauki lasisin, an ɗauki shi hoto, baka sani ba. Kaga wannan wani matsala ce mai zaman kanta kenan ko?
Lalle kuwa.
Wanda yake ya kamata a ce an yi gyara a kai. To amma duk babban matsalan shine su gwamnoni rashin sanin menene aikin BIO.
Asalin dokar, eh.
Asali har yanzu har gobe ba wani gwamna guda ɗaya a Najeriya da zan ce maka shi ya san ko su waye ne BIO. Saboda wanda kake tunanin ya sani, sai kaga ya kawo musu kishiya. Wanda kake tunanin ya san abin da yake yi a gwamnatance, sai ka kuma ya kama BIO kuma kishiya.
Wanda kuma cikas ne da tangarɗa ake
Wanda yake cikas ne kuma a aikin. Yanzu misali mu ɗauki ai Kano, muna da BIO, muna da Karota.
Haka ne, lalle kuwa.
Shekaran jiya na je Kano ai. Idan ka ga shi chief BIO ɗin, rigar shi ta koɗe, ta yi fari, ta yi ja, yana tsare babban mota.
Subhanallah.
Can kuma ga ɗan Karota mai yalo da abin nan.
Eh, da baƙar hula shi ma.
Da shi ma wanda ke shi in kai mai turanci ma cewa ma laifi ne ma kai mai turanci, ka saba doka.
ka saba doka,
To kaga shi wannan aiki ne na mutunci, aiki ne wanda doka ta yarda da shi, constitution na Najeriya, kundin tsarin mulki ya yarda da shi ko?
Da shi, eh.
To ya kamata a bi shi a ga menene ya kamata a yi. Yanzu in ka duba Niger, akwai BIO, akwai 'yan Karotan Niger masu yalon kaya, wanda yake daga Madalla zuwa cikin Suleja zaka samu wajen checkpoint kusan guda bakwai daban-daban.
Eh, ƙwarai. Ga Castelia a Kaduna.
Ga a su Kaduna ka bar magana su ma A su nasu case ɗin daban ne ai.
To.
Niger ga ofishin BIO, ga ofishin su wa'annan mutanen, wanda ke tsakanin su ba sa magana da junansu. Shi wannan yana ganin cewa shi aikin shi ne aka yi. Kaga gwamnan ne ya haɗa wannan rigiman kenan fa.
Eh, lalle kuwa.
Madadin a ce su BIO ne aka fitar da wannan unit ɗin, wannan department ɗin da suke duba wa'annan go-slow ababen hawa a cikin gari, ya kasance unit ne ai a ƙarƙashin BIO, sai kasance a wannan ogan shi daban, wannan ogan shi daban.
Ta ina za a samu nasara?
Kaga ba za a samu nasara harkar traffic da ake so a wannan jihar ba. Sannan idan shi kai da mu da mutanen da muka sani a ɓangaren 'yan Suleja, idan masu yalon kayan nan suka kama su, shin mu ji menene ya faru? Sakamakon sun kira BIO, saboda ka shi ma wannan laifin shi daban ne. Eh, laifin shi daban ne, saboda tunda haka iya kiran wani, to shi ma wannan laifi ne. Madadin a'a, Me ya aikata? Ai akwai gyara, akwai tambayoyin da za ka Eh, dole sai an bi menene ya faru.
Dole a bi bahasi.
Ba komai ne zaka kama mutum akan shi ba. Akwai wani abun jawabi ne zaka mutum zai gane kuma zai fahimta, kuma daga yau zai ce, "Eh, lallai na gode da maganan da kai mani, kuma in Allah ya zan gyara," kuma zai gyara din. Gobe da ya je ya dawo, in bai gyara ba, in ka kama shi aka ga daidai ne ko?
Lalle kuwa.
To amma sai kasance waɗanda ya dace a ɗauka aikin ba su ake ɗauka aiki ba. Shi mai neman aikin ba shi aka ba aiki ba. Waɗanda ake roƙo a waje, waɗanda ba sa son aiki, su ne ake roƙo, ake cewa ku zo ku yi aiki.
Su zo su yi aiki.
To sakamakon baka so abu kuma an ɗauka an baka, to shi yasa kake ganin duk irin abubuwan da shi abokina yake faɗa, ana kaza ana kaza, ba asalin ma'aikatan ba waɗanda su suka yi na'am da aikin ba ne.
Subhanallah. Na fahimta.
Dalili kuwa shine musamman kaga yanzu harka ce ta siyasa. In ana son a saka mutane da
Da wani wahala da suka
da wani abun nan wahalan da ya ko, to a kashi wurin da ya dace da wurin. Kaga aiki ta harkar biyawo aiki ne na mutanen ƙwarai, aiki ne na kanikawan mota. Muna ai duk kanikawa ne ai. Duk wanda ka gani da wannan kayan bakanike ne ai. Da ya ji karar mota ya san me take nufi. Da ya gani ba wai sai ka faɗa mai. Da ya ga mota mai laifi bai buƙatar Yawa, shi da ma'ana vehicle inspection officer din kenan ai.
Saboda shi ne vehicle,
Ai aiki ne na kanikawa, kuma mu duk da ka gani na kanikawa ne.
Bari in je ga Comrade. Kaji batutuwan da Oga Awal ya ɗauko, wanda ɗazuma akwai kira da kai da inda ake samun cikas ga wasu ƙare-ƙare, musamman Karota da su Castelia da irin ire-iren su, ga sunan a Nasarawa a jihar Niger, wanda yake magana cewa sau da yawa akan haɗa kamar rigima ne da gangan. Ya kake, wace shawara kake bayarwa wajen warware irin waɗannan matsaloli?
Ya kamata gwamnonin jihohi su gane cewa in ma 'yan daban su da kuma 'yan uwansu akwai inda suke son samu su aiki, ba ga kwararren wuri ba, saboda an ka ce maganan traffic ya wuce na dan shaye-shaye, ya wuce na dan ƙwaya. Yawanci ba tare da wani neman gafara ba, in ka je daga Kano zuwa Kaduna, Nasarawa, Niger, a ta LASTMA na Lagos din ma 'yan daba ne. Zan maka misali, a ta sojan Najeriya, sojan kasa, 'yan LASTMA sun yi fada da su kwanan nan a Lagos. Kuma ana faɗan da an kasa yana gizo-gizo, maimakon mutane su gan laifin dan LASTMA, ake ta cewa sojoji su fito. Kuma akwai bidiyo na farko wanda shi dan LASTMA ya riƙe soja mai camouflage, sojan kasa wanda yake jajircewa ya sadakar da ransa don kare 'yan Najeriya. Na fito da nan tattaunawa da ake a TVC, na zo na buga abu a yana gizo, na ce ba dan traffic control na LASTMA ko Castella ko Karota ko kuma na wani state wanda yake da wannan daman da komai. Suna da abin da ake kira wuce gadi da wuce wuri. Abu na farko, duk yawancin su Castelia, Karota, su LASTMA an yi su ba bisa ga ka'ida ba. Kahin a kawa wata traffic agency a state, kamata ai a ce majalisar jiya ta je ta yi dokoki wanda duka memba sai sun yi na'am, an gazetting, an sa idan shi into law. Ina son gaya maka da Castelia da Karota da LASTMA duka da illegal creations. Kuma duk wani gabana wanda yake ce ni Kwamar Salu Dan Tata Mamun na ƙarya, su nuna mani lokacin da membobi na majalisun jihar Kano da na Kaduna da Niger da Nasarawa da na Lagos sun yi deliberation, sun bi doka yadda ya kamata, har sun ka zo sun ka saka hannu an kai gazetin sun ka shiga illegal.
Amma ai sun ce suna tara kuɗaɗen shiga, kuma wasu lokaci da irin waɗannan kuɗaɗe ake yin ayyuka na
Tara haraji ya bambanta ga ka'idodin doka wanda yake nan. Kamar su vehicle inspection offices suna bisa doka, saboda ana kiransu residual creation, wato duk wani kafa wanda gabana yake da urumi a kai. Kamar gabana jiya yanzu bai da urumi ya kafa dan sanda na jiya, babu.
Oh, ba shi da hurin.
Babu, sai gwamnatin tarayya ta ba shi wannan damar. Shi yasa kake ganin lokutan da suke ce su za su kafa 'yan sanda na jihohi, state police, shugaban kasa ya ke musu, ba su da shi. Suna da urumi su kafa ma'aikatan fire service na state. Shi yasa kake gani akwai state fire service, akwai federal fire service. Suke da urumi kama akan biyawa da komai. Amma yanzu Jihohi ba su da urumin su kafa ma'aikatan shige da fice, immigration. Ba su da urumin su kafa ma'aikatan kula da gidan yari, wato prison correctional service. Ba su da urumin su kafa civil defense. Ba su da urumin su kafa DSS da komen su. So kaga su shi yasa su VIO, in ma za a zo a ce wai ire su Kastela ya kamata su zamanto ƙarƙashin su VIO ɗin ne. A zan ɗau misali da na Abuja. Ayyukan da VIO na Abuja suke, ba wai kawai a tsayar da kai a duba driver license, takardu da road worthiness da saura ba. Ka duba, akwai suna da ministerial task force a ta yanda ba za a dinga illegal loading, suna against it, suna illegal parking, da kuma irin inda ya kamata a daidaita sahu, keke napep ta bi, suna da wannan urumi under their ministerial task force. Bayan hakan, kamar okada, baburai, suna da wannan urumin cewa sun ka gani cikin gari, in dai ba wai wannan na Koriya ba, kuma ka zo kana na ba da kaya ma ba wai bisa ga abin nan ba. Amma menene matsalolin yanzu? Matsalolin su ne ba enough wurare. Misali, yanzu ka ɗau matarka daga gida, akwai inda ka je ka tsaya, yan VIO za su iya kama ka su cewa bai kamata ka yi hakan ba. Ita kanta gwamnatin ma'aikatan Abuja, Federal Capital Territory Administration, ya kamata su yi enough parking space. Kuma akwai abin da ya kamata su ma VIO, duk da cewa suna da ministerial task force wanda ke da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaron, agbero sun zama musu matsaloli. Yawancin ayyukan VIO agbero na yi. Area yanzu akwai inda ka je ka tsaya, za a gandan ƙwaya, wai shi agbero ya zo ya shiga motanka. Don haka ya kamata ma'aikatan VIO su ɗau matakai na wannan ɓangaren su na ministerial task force wanda ke wuye, wanda ke da haɗin hannu da DSS da civil defense, immigration da sauransu, a ɗau matakai wanda bai kamata ba. In kai dan union ne, ba za ka shiga urumin VIO ba. VIO da Road Safety da ɗan sanda suke da wannan dama a ce wai bai kamata ka ajiye a nan ba. In NURTW, SECDA da sauransu za su yi kawo agberonsu, ba su da daman a ce wai don mota wanda ba commercial ba, ba fasinja yake ɗauka ba, ya ɗau mutum ko ɗansa ko ƙaninsa ya zo ya ajiye a wuri, a cewa sun shiga, ba su da shi. Jami'an tsaro irin su VIO, 'yan sanda da Road Safety da su. So ina son kamar VIO, tun da su ne kamar lead uniform agency na Abuja, su da wannan matakan, tunda suna da ministerial task force. A zo ba agberon da yake da wannan daman motan ka da na gida don ka zo ka ajiye mutum. In ma za a kama, VIO ne da 'yan sanda da Road Safety. Amma agbero daga Area 1, Bega, Jabi, Mabushi, Nyanya, ka gan agbero sun shiga sun cire maka kujera. Ya kamata Alhaji Awal Musa ya kai wannan koke-koken ga daraktan VIO. Kuma fiye da hakan, yanzu ministan Abuja yana maganin cewa za a zo a yi jirgin sintiri na ƙasa cikin garin metropolitan. To a ma'aikatan kula da birnin tarayya akwai ɓangaren da ake kira traffic department wanda take da wannan urumin. To wanda na tabbata su ma ma'aikatu waɗansu 'yan uwansu Alhaji Awal Musa suna wannan traffic department. In fact, tsohon daraktan su ma shi yankan mai da wurin, wato Wadata Aliyu Dogo Bodinga, wanda ke wannan traffic department, wanda kamar irin su traffic light ma, zanen da za a yi da na sanin ka'idodi duk suna ƙarƙashin sa. To su ma yanzu suna da haɗin gwiwa da su. To ya kamata mutane su gane. Kuma akwai abin da ake kira park and pay, wanda kwanan nan za a fara shi, inda ka je kai parking za ka biya. In awa ɗaya kai, za ka biya wannan kuɗin. To yana ƙarƙashin wannan Wadata Aliyu Bodinga, tsohon daraktan Alhaji Awal ne a nan VIO, sannan ministan ya kai shi. To irin wa'annan wayar da kawunan da komai, wannan traffic department da ke ƙarƙashin Wadata Aliyu Bodinga da Dr. Latif na su ɓangaren su Alhaji Awal, a haɗa hannu saboda jirgin kasan nan da za a zo a kawo, a ce 'yan China sun ce, CCEC sun ce za su gama shi, shi ma ya kamata a wayar da kawunan mutane. A kuma ministan Abuja da permanent secretary nasa, ya kamata wannan yadda za ka zo ka faka mota, a zo a ce an baka tiketi, shi ma ɓangaren traffic department na Wadata Aliyu Bodinga a hito gidajen talabijin irin su Kaftan, irin su Liberty, irin su Farin Wata, irin su AIT, NTA, a wayar da kawunan mutane, saboda mai ana ta ce za a yi, amma arwa yau ba mu gan wayar da kawunan mutanen da ya kamata ba. Yanzu ma'aikatun VIO su ma suna aiki da su, su ma traffic department suna aiki. Fiye da hakan, Alhaji Umar Gombe, ya kamata ministan Abuja, wato Nyesom Wike, in ka ce yara a je a yi aiki, baka musu tallafi ba, ba zai yi kyau ba. Daga wannan zuwansu ya kai ziyara headquarter na VIO, baya haka ya je command command nasu. Wallahi tallahi, Yanda suke samo ma gwamnatin Abuja haraji ba aka suke jin daɗi ba. Yanzu ka je albashi irin su Alhaji Awal sai ka yi musu kuka. Gidan zama gwamnati ba ta basu. Shi ke aiwar da cin hanci da rashawa. Ba hazard, babu insurance, ba wurin zama, ba sifiri. Wani zai taso kamar da na fahimta maka ya zo aiki, to ya baka tura shi ya je cin hanci da rashawa a hanya ba? In dai ana son biyawo ma yaran su su kiyaye, an san na miya ta yi daɗi, to su ma a gyara musu albashi. Mutane da yawa ba su ma ɗauka suna ƙarƙashin gwamnati ba, wanda bai kamata ba. Mutum na sawo maka haraji, yana sawo maka kuɗi, kuɗaɗen shiga na gida, baka kula da shi ba.
Kiyaye haɗura.
So ya kamata mai girma ministan Abuja Nyesom Wike, wanda ya yi gwamna shekara 8, a bashi shawara a kyara musu albashi, a ba su hazard. Mutum nawa nasu ne sun kamu mutu? Mu masu masanan tsaro mu ne ma muke zuwa wasu lokuta mu kwata musu yanci. Ya kamata mutum ya zo bakin aiki, ya zamanto bai da kafa, bai da hannu, wani ya mutu, iyalinsa ba ma san da yake ba. To ya kamata shi ma Federal Capital Territory Administration a gyara musu, kuma al'umma su ma mu zo mu haɗa hannu da biyawo da al'umma abokanai ne. Amma ba mu ce wai su ma jami'an biyawo don a dinga musguna mana ba. Akwai wani abin da bai kai ya kawo ba, watakila an gan baka da C caution ko fire extinguisher, ana iya rubuta mana fine na 1,000 ko 2,000, amma sai a zo a ce akan C caution, fire extinguisher, sai a je a ajiye mota ya yi kwana 3. Wani dan kabu kabun ko kuma wani mai motan kansa, motan ne yake zuwa aiki da shi, wannan kuma shine yake bai kamata ba. Su ma su gyara ka'idojin su, su san da cewa abubuwa sun zama mawuyaci.
Na to, comrade, muna godiya ƙwarai. Kafin mu rufe tabarmar shirin a cikin minti 2, watakila a ga awa za mu so kaɗan yi mana bayani a taƙaice game da yadda ake ganin wasu lokuta ma'aikatan ku ba su da rahama akan titi wajen musgunawa masu ababen hawa wajen binciken da bai kai ya kawo ba. Shin me ya kamata mutane su fahimta, ma'aikatan ku ke wuce gona da iri ko saba dokokin ne ga al'umma yayi yawa?
A'a, mu ma'aikatan ba sa wuce gona da iri. Yadda ka ga suke yi din ne haka din ne. Kamar yanzu asibiti ne ai, an je da mara lafiya a asibiti, doctor zai ce a kawo police report ko kuma sai da dan sanda, ba zai karɓi wannan, gashi ya ga zai mutu.
Amma sai
amma zai ce shi saboda ya riga ya saba, an kawo ɗaya, an kawo biyu, saboda haka in ba a kawo ba, ba ruwan shi. Kuma har mutum ya mutu din ba ruwan shi, haka ne ko?
Eh, ƙwarai.
To sun riga sun saba ganin masu laifi a kowane lokaci. Su kuma ɗan Najeriya ba su su canza. A in dai har za ka yi abin da ya dace, to bai tsammanin za ka samu matsala da ma'aikacin hanya ba. Amma wasu yawancinsu da gangan ne ba sa son su yi takardun motansu, ba sa son su gyara motansu bakin gwargwado. Wa'annan abubuwan duk da gangan ne. Lokacin da aka kama su, a lokacin da suke nuna cewa ai na manta na bar shi gida, ko kuma a ai kawo shi ne da aka cire ba a mayar ba, wanda yake duk dubaru ne na ya za su kwaci kansu. Saboda su kuma sun riga sun saba ganin irin wa'annan matsalolin. Wani idan in yamma ne ka kama hanya, zai ce zai je wajen bere ne, baban shi ya mutu yanzu nan, gashi da laifi fa, amma zai kawo maganin mutuwa kusa don da ya gaya za a iya tsira. Wani kuma zai ce a shi fa asibiti zai ba fa, asibiti fa zai je ba, amma zai nuna ma in yana da mata za ta langabe a mota ta ce wai ta yi asibiti za ta gashi.
Duk kun saba ganin
Mun riga mun saba ganin irin wa'annan abubuwan, ba bakon abu ba ne a wurin mu. Amma dai mutane su gane cewa da mu da su fa duk ɗaya ne. Idan babu ababen hawa a cikin gari, to mu ma bamu da aiki.
Aiki, gaskiya.
Sai idan akwai ababen hawa ne mu ma muke da aiki a cikin gari.
Gaskiya ne.
Haka ko to mu abokan su ne, kada su ɗauke mu abokan gaba. Mu ba abokan gaban su ba ne. In dai za su bi doka, su kiyaye duk abubuwan da ya kamata, a sai kaga ana wasa da dariya, ba wani abun nan ba ne.
Gaskiya ne.
Amma na yi makin yanzu ni idan na ga motan ka, da na dubi lambar motan ka sau ɗaya, to in na ganta a Maiduguri na san motan ka ne. Duk wata mota da za ta wuce a gabana, idan na ganta, idan mai laifi ne na sani. Idan takardunta yau na duba na gani, to kila in wata shekara da na duba, ba ma sai na duba ma, zan ce wannan takardun ya kamata ce ya kare. Ka gane ko? To shi yasa mutane halayyan su daban-daban. Shi yasa kaga su ma Allah ya hada su da su ainihin ma biyawon ya kasance a zama daidai.
Na gane.
In za ka zo ka ce musu wa'azi ne, kai tada su da Allah, ba gyarawa za su yi. Amma dole sai an ɗauki irin wannan matakan wanda yake ba wai an so ba ne.
To masha Allah, malamai, muna godiya da wannan lokaci da kuka bamu muka tattauna a cikin wannan maudu'i mai matuƙar fa'ida, wanda na tabbata masu kallon mu sun amfana da wannan shiri. Da fatan za ku koma gida lafiya. To masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya, wai laifin daɗi karewa, kamar yadda Bahaushe kan ce. To kusan lokacin da aka ɗebar wa shirin ya kawo jiki, ko ma in ce ya cika, don haka za mu dasa aya a nan.
Kuma watakila cikin abubuwan da muka ji, idan kunne ya ji, to kamar yadda Bahaushe kan ce, gangar jiki ta tsira. Shawarwari ne da kuma dokoki da hanyoyin da za a bi wajen warware waɗannan wato matsaloli da suka cakuɗe mana idan aka kwatanta Najeriya da ƙasashen ƙetare, kamar yadda malaman suka bayyana mana. To a madadin su bakin namu, wato babban jami'in hukumar VIO da ke nan birnin tarayya Abuja, wato Awal Musa Kwantagora, da kuma Kwamar Salihu Dantata, masanin harkokin tsaro shi ma a Najeriya, wanda yake ba da gudumawa daban-daban akan abin da ya shafi kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma. A madadin su bakin da kuma injiniyoyinmu da waɗanda suka naɗi wannan shiri, musamman Emmanuel da kuma Pamilerin wanda suka naɗi shirin kamar yadda kuka gan shi, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Mu haɗu gobe a daidai wannan lokaci don gani mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.